Mai sauraro, assalamu alaikum. Rashin Jituwa kashi na 32. Dauta, ki kwantar da hankalinki. Ina ce ke da bakinki kika ce min kin haƙura da son shi. Eh Daddy, na haƙura, ta amsa cikin goge ƙwalla. To sai ki cire damuwa, wannan kukan kuma ban ga amfanin sa ba. Ina miki fatan in kin je Allah ya haɗa kanku da Abdulmalik. Allah ba amin ba Daddy. Idanu ya kafe ta da shi. Ta kau da fuska ta ce, ni wallahi ba na son shi. Zuciyata mutum biyu ta taɓa so, wato Uwais da Asim, kuma daga kansu bata sake son wani ba. Kamo hannunta Daddy yayi ya ce, Safina, ki sani ni ɗin nan na fi ki san abin da zuciyarki ke muradi, amma wallahi ina son ki da ɗan amini na sama da mutanen da zuciyarki take muradi. Dan haka nake roƙonki da ki kula shi ba dan ni ba, sai dan karamcin mahaifinsa a kanki. Tom shikenan Daddy, zan yi ƙoƙari na ga na so mu san shi kafin lokacin da zan dawo. Yau daughter, ko kefa? Daddy, one week zan yi masu, sai na wuce umra in yi 2 weeks, sai na sauka a Yola ne one week. Kaga kenan one month zan yi na dawo gida. Allah ya baki ikon yi cikin kariyar Ubangiji. Amin Daddy na. Kimanin 30 minutes da tashin jirgin su Asim, ita ma na Safina ya daga zuwa ƙasar Cameroon, inda za ta kai wa aminin daddyn nata ziyara. Rayuwa mai cike da jin daɗi gami da kwanciyar hankali Mira da Asim suke gudanarwa a Dubai. Duk da yawan hidindimun kai kawo tsakanin wannan kamfani da wancan kamfani yana hana wa Asim samun lokacin zama da iyalinsa. Amma haka nan in ya dawo da la'asar ko bayan magrib za su shirya zuwa yawon shaƙatawa, musamman irin wuraren teku, saboda Mira ma'abociyar son ganin ruwa ce. Wannan tafiya ya kuma ƙara musu fahimtar juna da kuma shakuwa, sannan son su da ƙaunar junan su ma'auratan suke bayyana wa juna. Ita kanta Mira bata san ya aka yi ta fidda masa da soyayyar nata ta haƙiƙa ba, sai dai samun kanta ta yi wurin ƙwarewa a iya furta masa kalmomin love masu narkar da ruhi. Sam shauƙin ƙauna ta sanya sun manta da wani fargaban da ke jiransu a gida. Suna ƙara kyau da haske, sai kamanninsu da juna ya kuma fitowa. To da yawa in sun fita mutane sukan tambaye su wai ko su ɗin ‘yan biyu ne. Cike da tsokana Asim kam ansa da eh, yayin da Mira take cika dam da haushi wai ya mai da ita tsohuwa. Shi dai dariya yakan yi ta yi mata. Daga cewa 2 weeks za su yi, sai gashi sai da suka kwashe 5 weeks, domin har kayan da ya tura sun ƙare, Anas ya sake turo masa kuɗi dan ya kuma turo wasu. Yana kwance da ciki a saman bed, wani aiki yake son kammalawa, ta shigo tana waya, zama ta yi gefensa. Da kallo ya bi lap nata yana jijjiga kai, cikin runtse idanu ya furta, suna burge ni ainun. Gira ta ɗage masa cike da murmushi, kau da kai yayi tare da mai da hankali kan abin da yake yi, amma sai dai sam ya kasa fahimtar komai. Tsamiya yana sauraron ta, inda ya fahimci da Ammi take yin wayar. Rufe laptop ɗin yayi, ya matso ya kwantar da kansa saman shoulder nata tare da zube hannayensa saman lap yana matsa sa a hankali. Kallonsa ta yi ta saki murmushi don ta gano inda ya dosa. Ammi, ga yayan, ban ce miki ina neman sa ba mamana. Amma mun yi miki laifi ne? Kin ci gidanku na ce mamana. Ni za ki yi wa bariki? Ammi, ki yi haƙuri don Allah. Ke ni ba wannan maganar ta dame ni ba. Tunda na ji lafiyar ku shikenan. Amina, afuwar ki shine ganin hasken mu. Komai yayi zafi maganin sa haƙuri. Na ji ba namijin naki, su da sarkin iya tsara zance. Dariya ta sanya tana mai furta, godiya muke amin mu. Sai ta manna wayar a kunnen Asim. Da idanu ta yi masa magana. Sauke numfashi yayi wanda har Ami sai da ta jiyo shi. Amina, kuna lafiya? Wannan abin da ya shafe mu ne yaro na. Jin yadda ta amsa ya san har yanzu bata huce ba. Afwan Ammi, ba dan ni ba. Asim, baka kyauta min ba. Ka sanya ni cikin ruɗani, na rasa ta hanyar da zan bi na sanarwa da sa'abbunka. Daga ni sai dan uwanka Abdulmalik muke ta nuku-nukun zancen. Ammi, ki da ki samo mafita kamun mu dawo. Na san zuwa lokacin zuciyoyi sun yi sanyi sanyi. Jahili, wallahi ka shayar da ammin ka mamaki. Amma ba komi. Allah ya ci gaba da tsare min ku ya kuma dawo min da ku lafiya. Amin amin. Amanar ɗiyata nake buƙata da ka ci gaba da riƙewa, domin ita ɗin masoyiyarka ce ta haƙiƙa, kuma matar sirri mai son farin cikin ka fiye da nata. Sai ka hankalta. Bata jira amsawar sa ba ta zatse wayar. Shiru ya san ba zai taɓa daina da na sani ba. Tare kawai yaya, wannan alamar shi ke nuni da Ummi ta huce, kawai nuna mana ne ta ƙi. Rungume ta yana mai furta, ke rufin asiri na ce gaba da baya. Don haka kamfanin sarrafa ɗanyen gyaɗa na Kaduna ya zama mallakin Juwairiya Halas Malak. Kankame shi ta yi ta kasa magana. Buri na ki yi ta haƙuri da lamurana tare da shige min gaba. Farin ciki yayi ta samuwa a rayuwata. Insha Allah ni da kai mutu raba. Nagode sosai, Allah ya bar mu tare. Amin diyar Armi kuma maman su Umma. Kisses ta soma sauke masa ta ko ina. Wannan shine karo na farko da ita ce ta soma janyo ra'ayinsa zuwa aikin lada. Rayuwar da suke gudanarwa abu ce mai burgewa ainin, domin da zarar Asim ya dawo to lokacin Amira gabaki ɗaya komawa yake nasa. Wata rana sai ya dakatar da ita wurin hidima masa. Wani irin ƙauna take gwada masa wanda yake jefa shi cikin mamaki, domin lamarin ne da bai taɓa tunanin zai faru ba. Lallai ya amince in ƙiyayya ta yi yawa, wata rana ƙauna mara adadi take juyewa.
Kamar yadda nasu ta yi. Satin su 6 a Dubai, Asim ya kammala tura dukkan kayan da ya yi oda zuwa gida Najeriya, don haka washe gari suka bar ƙasar zuwa ƙasa mai tsarki don yin aikin umara. Nan ma satin su 2 suka yi haramar dawowa gida. Ana jibi za su koma suka fita yin tsaraba. Ga su dai cikin Larabawa ma'abota iya soyayya, amma duk inda suka gifta sai sun burge mutane saboda yadda Asim ya rungumo ta ta manne da jikinsa. Haka suke tafiya tare da hirarsu cike da nishaɗi. Alfaharin Asim, "Baki da lafiya kika sanya muka fito?" ya ce da ita yana mai taɓa wuyanta. "Yaya, zazzaɓi ne fa kawai, kuma in na biye masa to sai mu kai har wata satin a nan, alhalin ina son ganin iyayena, Baby Haiba da kuma sa'an Libna. Sannan kin ji, yanzu mu gama mu je ki ga likita." "A'a, na warke yaya," ta furta da sauri. Hancinta ya ja matsoraciya. "To ai ba a ce za a yi miki allura ba." "Ai ni dai ba zan je ba kam. Tam an gama hasken alkhairi." Dukan wasa ta sauke masa suka saki murmushi. A hankali Fina ta ƙaraso wurin su ta ce, "Umma, Ummin Haiba, ku dai ba kwa gajiya da soyayya." Cike da mamaki suke dubanta. Ta ɗage musu gira ta kama cewa, "Ga yayana kuma wataƙila ya zamo abokin rayuwata, sunansa Abdulmalik." Ta nuna musu wani matashi Black Beauty da ganinsa ba zai fi mate ɗin Asim ba. Hannu ya miƙa wa Asim suka yi musabiha, yayin da Mira kuwa suka rungumi juna da Fina. A tare suka nufi masaukin su Mira. A nan suka gane ashe ma masaukin su ɗaya, domin benayen suna kallon juna ne. Wani abotaka ne mai ban sha'awa ya sarku tsakanin Asim da Abdulmalik, yayin da Mira da Fina suka ƙara fahimtar juna. Kwancen da Mira ta yi ma Fina ta yi a baya, wannan karan ita Fina da kanta ta kuma jaddada shi. Ganin irin kulawa da Abdulmalik ke bawa Fina, ka tabbatar da ta yi dacen samun miji na gari wanda zai zama ruwa mai tafi mata da dukkan bakin ciki. Ranar tare suka yi dinner cike da nishaɗi. Tina sai tsokanar Mira take yi da mai ciki saboda karatun ta fannin health ta yi. Ita dai dariya take yi kawai domin ita da kanta ta fahimci hakan, ganin watan da ya wuce ba ta yi period ba, ga kuma canje-canjen da take ji a jikinta, musamman yawan jin sanyi. Bayan sun dawo raka su, Mira ta shiga wanka, ko da ta fito tuni zazzaɓin da take daure masa ya taso, sai rawar sanyi take yi. Ko lotion kasa shafawa ta yi, balle a kai ga sanya rigar bacci. Zubewa ta yi saman bed ta kudindine cikin duvet. Ba abin da take iya furtawa sai hailala. "Darling, ina ganin abokina Asim zan bar wake, tunda na fahimci har yanzu zuciyarki nasa ce, dan ba zan so in auri gangar jiki ba, amma ruhinki na ga wani na." Cak ta tsaya riƙe da handle ɗin ƙofar masaukinta, zuciyarta sai bugawa take yi, ta ma rasa a wani mizani za ta auna maganar nasa. Matsowa yayi kamar zai rungume ta, ta yi saurin ja da baya. "Sorry, ba nufi na kenan ba, dan kin fi kowa sanin irin tsantseni na akan aikin alfasha." Dagowa ta yi da hanzari, ya kanne mata ido ɗaya cike da tsokana. Nuna shi ta da yatsa, "Kai ma ɗin haka kake ashe. To bari ka ji, ita ma Safina tana da tsantseni fiye da tunaninka. Don haka ta haƙura da auren wanda ya kasa yarda da ƙaddararta, kuma ka sani Asim baya duniyar Fina. Yes, a da can na so shi sanda ba zan iya kwatanta shi ba, amma yanzu alhamdulillah zuciyar Fina ta yi wasai, babu ɗigon burbushin son shi a tare da ita, illa irin soyayyar na ta zumunta, domin ina jin ƙaunar matar Samira tamkar da same parent muka fito, don haka na haramtawa kaina aurensa." Shiru suka yi, shi fa wasa yake yi mata, amma sai ya ga ta fusata. "Sannan na gode da abin da ka yi min, ba zan taɓa mantawa da kai ba a rayuwata. Abdulmalik, kai ne namiji na uku da na bawa zuciyata, amma sai dai kash, ban yi dacen ka amshe ta da zuciya ɗaya ba. To bisa haka nake sanar maka jibin Allah ya so, gida Najeriya zan wuce, ba zan bi ka Kamarun ba, kuma ina mai yi ma albishir insha Allah in na koma sati 2 masu zuwa zan ɗaura aure da wanda ya sanadin watsewar martabata, abincin ƙahon kowace ɗiya mace. Kaga kenan ba shi da bakin yi min gori tunda shi ya farke kayansa." Ta kai ƙarshen maganar fuska ta baya ba fallasa. Dafe kansa Abdulmalik yayi. Jiri ne ya je yana ɗibar sa, yayi hanzarin dafa bango. Ya ɗago cikin jan idanu ya ce, "Me na yi miki da zafi da har kika iya tsayawa kina ci min mutunci? Shin laifi ne da na so ki har na mance wane ni? Shin dama so yakan koma kiyayya irin haka? Shin me zaki da Uwais da har zaki wulaƙanta ni a kansa?" Buɗe ƙofar nasa tai ta shige dan ba ta da lokacin sauraron tambayoyinsa masu kama da rainin wayo. Wani ƙarfi ne ya zo masa ya tura ƙofar da ƙarfi ya bi bayanta. Ja da baya ta yi, jikinta ya soma rawa, ganinsa ta yi tamkar baya hayyacinsa. Kamo ta ya soma jijjigawa, cikin fushi yake cewa, "Dan ina yi miki wasa shine zaki min irin wannan hukuncin? To wallahi baki isa ba. Kamar za mu koma, kuma washe garin da muka koma za a ɗaura mana aure. Sai in ga ta inda zaki komawa ki dahu min yaron da ya sanadin afkawarki da mahaifanki cikin tashin hankali. Mara tunani kawai, wacce bata san mai santa na hakika ba." Ya sake ya fice tare da bugo mata ƙofar. Zama ta yi murmushi ɗauke a fuskanta, sam kalaman nasa ba su ɓata mata rai ba.
Dama ta yi masa hakan ne dan gano limit ɗin da soyayyar ta ya kai a ruhinsa, sai gashi kuwa ta yi nasarar karanto komai. Allah dai ya bar mu tare, Abdulmalik ɗina. Ina son ka fiye da son da nake yi wa wasunka bisa kaddara, ta furta tana mai faɗa saman bed cike da farin ciki. Sai da Mira ta kwashe kimanin one hour sannan sanyin ya sake ta. Sai sweat ke feso mata. Yayi duvet ta yi ta sako a hankali ta shiga toilet. Jini ta gani yana ɗigo mata ɗis-ɗis. Ya salam, ta kira sunan Allah cikin ranta. Fitowa sai ta gyara kanta ta koma ta kwanta tana tunanin abin da ya ɗauke wa As hankali haka da har ta kusa mutuwa bai sani ba. Cikin barci ta ana lalubanta, kuka ta saka masa, duk da ya buɗe sai tambayoyi yake jera mata. Cikin kukan take bashi labarin wuyar da ta sha da kuma jinin da ta gani. Ya Allah, wallahi ban sani ba, ina can Anas ya riƙe ni da rigimar wai in sanya baki Fina ta aure shi, shine nake bashi baki da ya haƙura saboda ta samu miji. Dan haka wayo yaya mara ta ciwo take min. Iwanta cikin kuka ya katse shi. A hanzarce sauka ya zanyo long hijab ya sanya mata tare da ɗaukan ta cak yayo ƙasa dan a sama suke. Duk da ciwon da ke nukurkusarta bai hana ta cewa, "Yaya, please ka sauke ni, za mu zama abin kallo. Allah zan iya tafiya." Sai kuma ta ƙara sakin ihu tare da ƙunƙame sa. Banza yayi da ita, ganin haka sai ta liƙe fuskar ta a ƙirjinsa. Tafiyar 'yan mintoci ya kawo shi wani hospital mai zaman kansa da ke kallon masaukinsu. Cikin ƙanƙanin lokaci doctors suka gano cikin da take ɗauke da shi ne yake son fita. Ba tare da ɓata lokaci ba suka yi dabarunsu suka shawo kan matsalar, sannan suka shaidawa Asim ba a son yawan takura ta da sex da kuma aiki har sai cikin ya shiga watanni 4, lokacin ya soma ƙwari, dan yanzu watan sa 1 da sati 2. Ya ji daɗin jin ya samu ƙaruwa, sai dai ya yi masu ƙorafin yana son su koma ƙasar su jibi. Suka ce sai ta yi sati 2 a hannunsu sannan za su ba ta sallama. Kulawa na musamman Mira ke samu daga wurin doctors da nurses, sannan a gefe ga kulawar mijinta wanda ya fi komai yi mata daɗi. San baya son ta motsa ko nan da can. A koda yaushe yana tare da ita. Cikin kwanaki 2 ta amsa kiran gaisuwa daga dangi har ta gaji, kuma abin jin daɗi duk da wayan Asim suke gaisawar saboda wayar ta bata tare da ita. Sanadin ciwon ta, Ami ta sake da Asim, bini bini za ta kira shi ta ji yaya jikin diyarta yake. Haka su ma su Umma duk sun sake da shi, ba su nuna masa komai ba. Duk kuwa da Amin ta riga ta sanar da su kaddarar da ya afku cikin zuri'arsu. Asiya da Amila tare da mazajensu su ma ba a bar su a baya ba, domin su cewa suka kamun sati 2 da za a sallame ta za su zo ganin ta, daga nan sai su yi umra. Cike da ɗokin ganin ƴan uwanta kuma aminanta take cewa, "Asim, ka ce su zo min da baby Haiba." Kallon kina hauka ne ya sauke mata. Dafe goshinta ta yi ta ce, "Oh wallahi na manta ba ta tare da su. To ka sanar da Anti Lubna ta zo ita ma tare da diyata." Ba za a can ba. Kawai ana zaman lafiya zaki sanya hankula su tashi. Ki dai warke, in muka koma sai ki ɗauke ta da kanki, tunda alamu ya nuna ba za ki ba wa anti kyautar diyar taki ba. Haɗe rai ta ta koma ta kwanta tare da juya masa baya. Murmushi yayi ba tare da ya kuma cewa da ita komai ba, ya fice daga ɗakin don samun mata fruit da take buƙata. Sufina sun sauka ƙasar kamar da misalin ƙarfe 10:30 na safe. Mutane da suka zo tarban su ne suka jefa zuciyarta cikin al'ajabi. Mahaifinta da na Abdulmalik tare da yayan dadinta Alhaji Lawal da kuma ƙaninsa Alhaji Musa, sai ƙannin Abdulmalik maza. Ƙarin abin mamakin ma ganin yadda dangin mahaifin nata suke ta nan nan da ita, alhali da su ne suka fi nuna mata tsana tare da tsangwama. "Dota, addu'ar ki Allah ya amsa da yan uwana suka gane gaskiya, suka san cewa ba su kyauta mana ba, shine suka zo ba mu haƙuri, sai na ce su shirya mu zo Kamaru dan yi ma aboki na godiya." Dadin ta ke yi mata bayani cikin raɗa sai da suke tafiya a mota don isa gida. Gyaɗa kai ta yi cike da gamsuwa, amma ƙasar ranta sai take jin kamar da wani abu wanda daɗin ta ya ɓoye mata. Bayan ta idar da sallah azhar sai ta kwanta sanan sallayar barci ya ɗauke ta. Cikin barcin ta so mai jiyo guda tare da shewa wanda ya haifar da farkawanta. Dan tai tana sauraron wata mata da ke magana cikin yaren Fulatanci inda take cewa, "Allah ya nufa yau Abdu ya zama angon Amiru, sai mu ce Allah ya ba su zaman lafiya da zuri'a ɗayi ba. Angon kuma," ta ce a fili. Sai kuma ta tashi da sauri ta fice zuwa inda site nasa yake a can ƙarshen gida. Kofar ta tura, ganin babu kowa sai ta zarce cikin ɗakin barcinsa. Daidai da fitowar sa wanka kenan ta shigo ba ko sallama, haka kuwa san bata lura da yanayin da yake ciki ba. Ta rufe idanu tana yi tana zuba masa masifa akan me yasa zai yi mata haka ba tare da neman shawarar ta ba. Har ta gama kumfar bakinta bai katse ta ba. Sai da ya ga ta yi shiru sannan ya zo ya wuce ta zuwa falo. Bai jima ba ya dawo ya kulle ƙofar bed nasa. Ya tunkaro ta, sai lokacin idanunta ya buɗe, ta ga ashe babu riga jikinsa sai wani pant irin na maza. Daga masa hannu tai tana son yi masa magana, amma bakinta yayi mata nauyi. "Madan, ki natsu, na sauke nauyin da Allah ya wajabta min. Kin ga kenan na karya kudirinki na san auren wawancan Uwais. Yanzu kin zama mallakin Abdulmalik shi kadai halak malak." "Ka bari Malik, Ba na son iskanci kawai daga an ce maka an ɗaura aure sai ka zo min da wani baƙon lamari. To wallahi tun wuri ka ɗaga ni ko in yi ma ihu, ta furta cikin tsoro. Dariya mai sauti ya sanya tare da kama rigar jikin ya fusga ta ƙwalla ihu cikin rawar murya ta ce, "Malik, wai me haka?" "Ladan aure nake son samu. Wataƙila ma sai kiga Allah ya yi mana baiwa da samun gudan jini abin alfaharin dukan bil'adama. Ban so na ce maka Malik," idanunta a kulle ta furta hakan dan ba za ta iya kallon shi a yadda yake kamar tsirara ba. Iskan bakinsa ya hura mata cike da jin nishaɗin yanayin. Duk yadda Fina ta so bijirewa Abdulmalik ya hana mata hakan. Tana ji tana gani a karo na uku namiji ya kuma saninta. Sai dai wannan bisa inuwar aure ne wanda ni'imomin Allah ya lulluɓe su ga kuma tarin lada. Su Amila sun sauka, Asim ne ya ɗauko su bayan sun huta ya kawo su wurin Amira. Ranar sun sha hira da sisters nata, suna cikin hirar ne suka jajanta mata abin da ya faru. Don Amila har da kukanta, wai As ya shayar da ita madarar mamaki. Asiya ce ta ce, "Ki daina faɗar haka sis. Shi kaddarar bawa babu ta inda ba ta zuwa masa. Fatan mu dai Allah ya datar da mu waɗanda za mu iya cinyewa." "Amin, wannan shine abin cewa kan bestie," cewar Amira. Kallanta Asiya ta yi ta ƙirƙire da dariya. "Bestie kefa yar buhu ce, me kuma na yi min dariya? Kin san me na tuna sis Mira?" "A'a, sai kin faɗa dai," Mila ta amsa. "Kin tuna wani lokaci a ɗakina da muke cewa Bestie tana son yaya Asim take ƙaryatawa?" Da sauri Mira ta ce, "Please bestie, ki bar zantukan nan. Wallahi ni kaina in na tuno su haushin kaina nake ji. Barin ma ranar da na ce miki Allah ya isa tsakanina da ke, sada kika ce muna kama da shi." Dariya suka ƙirƙire mata da shi, ta yi tagumi cikin jin da na sani. Nas ce mai kula da Mira ta shigo, ta yi musu magana akan su barta ta huta ko kuma su zo su fice. Amila ce ta sako ta nufi ƙofar fita tana cewa, "Mijina ba irin naku ba ne, dan baya iya jure rashin jin ɗumina. Dan haka sai in ce muku good night." Taɓa bakin Mira ta yi yayin da Asiya ta gyara kwanciya tana mai cewa, "Shegiya yanzu za ta tsokano min honi ya biyo sawuna." Dariya Mira ta sanya tana kaiwa Asiya duka. Aikan fitar Mira ba jimawa sai ga Abdul tare da Asim. Cikin tsokana Mira ta ce, "Oh bestie, dama kin ce sai ya biyo sawunki sannan zaki tafi. To ai sai ki tashi, gashi nan ya biyo din." Muntsili Asiya ta manna wa Mira ta ko saki ƙara. Asim yayi saurin rungume ta yana mai jero mata tambayoyi. Kallon Asiya take yi kamar za ta yi kuka. Muntsini na ta yi yaya. Sharaf Abdul ya ce, "Ishirin ki ƙanwata, cikin ruwan sanyi zan rama miki wanda sai ta yi kuka da hawaye. Banda mugunta dai, dan baka san me ya haɗa su ba malam." "Ba ruwanka alaran ma Asim." Dukan su suka kwashe da dariya. Sati 2 na cika bayan sun tabbatar da lafiyar bebin sai suka sallame ta kamar yadda suka faɗa. Amma sun kuma jaddada wa Asim sharaɗin kada ya kusance ta har sai cikin ya cika 4 months don samun ingancin lafiyarta da bebin. Sati ɗaya suka ƙara a kai suka yi haramar dawowa ƙasar ta gado lokacin tuni Mira sun kammala aikin umra. A garin Kaduna suka sauka, da haka dukan su gidan Abba direba ya nufa da su. Suna shiga gate ɗin gidan gaban Asim ya wani irin bugawa, Mira ce ta kankame hannunsa, ta kai bakinta kunnensa ta raɗa masa, "Calm down my husband, insha Allah ba abin da zai faru sai kairan." "Allah ya so hakan haske na," ya furta jikinsa na rawa. "Amin abincin ruhina," ta amsa cikin jifarsa da murmushi mai ɗauke da ƙarfafawa. Jinjina kai yayi mata yana mai jan addu'a. To masu sauraro, sai a kasance da mu a gaba domin jin ci gaban labarin. Mamun Mahmud nake cewa sai an jima.